Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓadda shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mashi ɓata, baka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Bakunanmu na faɗin haka, gabanmu na tabbatar da haka, kana kuma mun yadda da haka cikin zukatanmu. Mun kuma amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da algungumai da munafukai da marasa gaskiya da masu son kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan ita ce Juma'a ta uku a Ramadanan wannan shekara, wacce ke cike da ƙalubale. Don haka a yau za mu yi amfani da wannan dama ne mu yi abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, za mu jajanta wa 'yan ƙasa akan halin da ƙasa take ciki, wanda tun ana kauce-kauce, ana ɓoye-ɓoye, har abin ya zama babu yanda za a yi, kowa ya yadda akwai matsalar tsaro a ƙasa. Muna jajanta wa mutanen ƙasa ga baki ɗaya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, musamman ɓangaren arewa maso gabashin Najeriya, musamman jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna da ɗaukacin arewa maso gabashin Najeriya. Abin tsoro shine abin ya fara matsowa kusa da Abuja. Ba ma fatan abin ya ci gaba haka, muna fatan ya tsaya. Abu na uku, ko kuma abu na biyu, shine mu yi kira zuwa ga 'yan ƙasa cewa ku yi haƙuri. Ina tsammanin ko da yaushe muna jaddada muku wannan, cewa ku yi haƙuri. Haƙuri akan cewa wannan abu jarabawa ce daga Allah, tunda Allah ya sha nanatawa cewa zai jarabce mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Ban ji ba. Kai, azumi ne ko kuwa ba Abuja nake ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma.
Wannan shi yasa muke daɗa cewa ku yi haƙuri. Yanayin bayi da daɗi a ce an kai yanayin da sanata zai tashi a tsakiyar majalisa ya tabbatar da abin da muke faɗa, cewa tsaro ya taɓarɓare a ƙasa. To kaga da da muke faɗa, wasu suke ganin wallanmu, suke ganin wai dan me za mu ce akwai matsala, kuma alhalin ga matsalar, kuma mu ba cewa muka yi wannan matsala muna murna da ita ba, cewa muka yi wannan matsala muna fatan a tashi tsaye a yi wani abu a kai. To tunda an kai wannan matsaya, to an kai gabar da za mu yi abu na uku. Abu na ukun nan shine za mu roƙi Allah ne, za mu yi addu'a ce ta musamman a yau domin samun mafita a ƙasarmu. Addu'an nan dole ne mu yi wa ɓangarori daban-daban. Na farko tukun, dole ne mu wa waɗanda aka kashe su ko aka raunata su a ƙasar nan ba da haƙƙinsu ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk talakan da aka kashe shi ko jami'in tsaron ƙasa da aka kashe shi a wannan tsari, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓe shi a matsayin shahidi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗanda aka kashe musu ‘yan uwa na jini, matar da aka kashe mata ɗa, uwar da aka kashe mata ɗa ko uban da aka kashe masa ɗa, matar da aka kashe mata miji, ɗan da aka kashe masa iyaye, ɗan uwa da aka kashe masa ƙani, maƙoci da aka kashe masa maƙota. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙuri. Waɗanda aka kashe musu masu ɗaukan nauyinsu, Allah ka ba su mafita, Allah ka zama gata a gare su. Jami'an tsaronmu waɗanda ke ɗauke da makami suke ƙoƙarin faɗa da 'yan ta'adda, ya Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mutane da suke ɗauke da makami suke yaƙar 'yancinmu, suke yaƙar mutuncinmu, suke yaƙar ƙasarmu, suke yaƙar addininmu, suke yaƙar tunaninmu, ya Allah ka tare mana su. Ya Allah ka shirye su, ka dawo da su cikin al'umma su zama mutanen kirki. Ya Allah, idan ba za su shiryu ba, Allah ka tare su ka kai su nesa da mu. Ya Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Gwamnatin ƙasa, ya Allah muna roƙonka ka buɗe idanta ta ga hanyar daidai, ka nuna mata yadda za a yi ta samar da tsaro a cikin ƙasa. Ya Allah, kuɗaɗen da ake warewa domin sayan makamai don a ci nasara a ƙasa, ya Allah ka nuna wa gwamnati yadda za ta tsare wannan kuɗi kada wani ya kwashe su. Ya Allah, waɗanda suke yin zagon ƙasa a cikin gwamnati, suke ba wa 'yan ta'adda labarin tsaro wanda zai sa 'yan ta'adda su ci nasara, Allah ya Ubangiji ka tona asiransu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suke da kishin ƙasa a cikin gwamnati, waɗanda suke da kishin talaka a cikin gwamnati, waɗanda suke da kishin jinin talaka a cikin gwamnati, waɗanda suke son ɗorewan Najeriya a matsayin ƙasa, Allah ka taimake su, Allah ka musu albarka, Allah ka sa su ci nasara. Waɗanda suke munafukai a ƙasar nan, Allah ka mayar da munafuncinsu kansu, Allah ka tona musu asiri kowa ya gansu. ‘Yan uwa, ba zai yiwu mu yi wannan addu'ar kuma ba mu yi kira ba, ya zama dole a gare mu mu yi kira. Duk wanda aka ba shi amanar ƙasa, In ba zai iya ba, to ya ajiye. Ba mu kira sunan kowa ba, ba mu ce wane ba. Daga kan kansila har zuwa can, duk wanda aka ba shi amana ya ji tsoron Allah, in ya san abin nan ya fi ƙarfin shi, don Allah ya ajiye, ya yada ƙwallon mangwaro, ya huta da me? Da ƙuda. Balle ma wannan ba ƙwallon mangwaro ba ne, gaushin wuta ne wallahi. Muna tausayin ku wallahi. Jahannama kake riƙe da ita, matuƙar kasancewa ba za ka iya ba, kuma ka ce dole sai ka yi, ko da duk Najeriya za ta ƙare, to wallahi kana riƙe da gaushin wuta. Ka yi wa kanka ƙiyamun laili cikin azumin nan, ka wa kanka ƙiyamun laili wan nahari wadduha, ka ajiye, ka tafi gida, ka je ka huta. In kuma za ka iya, to muna roƙon Allah ya taya maka, ya zama cewa ka ci nasara. Ba zai yiwu mu yi wannan bayanai duka ba tare da kuma mun daɗa jaddada kiranmu ga 'yan ƙasa ba, cewa ba lokaci ne na tashin hankali ba, ba a maganin tashin hankali da wani tashin hankalin. Ba za a yi maganin wannan tashin hankali da ƙona tayoyi da tada hankali da zanga, a'a. Lokaci ne da za a yi maganin wannan tashin hankali da addu'o'i. Sannan bayan muna addu'a kuma za mu buɗe bakinmu fa mu faɗa. Ai, mun san gaushin da muka dinga takawa lokacin da muke faɗa mu kaɗai. Ku shaidu ne. Mun faɗa tun ba a iya faɗa ko ba mu faɗa ba? Ban ji ba. Saboda haka Allahumma fashhad. Wallahi da ƙarya muke musu, da yanzu zancen ba haka yake ba. Da ba gaskiya muke faɗa ba, da ba yanda za a yi a je majalisar ƙasa a faɗa. Abin da muke faɗa ne aka je baƙi da baƙi aka sake faɗan shi a majalisar ƙasar Najeriya. Aka faɗa a majalisar sanatoci, aka faɗa a majalisar 'yan wakilan ƙasa. Duk da cewa mu mun sani a cikin majalisar akwai majalisa. Ka ji abin da na ce? A cikin majalisar akwai majalisa. Saboda haka 'yan majalisa su kiyaye. Kowa ya kiyaye. Kamar yadda yake a cikin jami'an tsaro akwai tsoro. Wannan magana ce wacce Allah ya sa mu gama lafiya. Allah kai mana albarka. Allah ya Ubangiji, wannan addu'o'i, ku gane wani abu guda. Ka kaddara da ba a addu'o'i a Najeriya. Ai, zancen da ba haka yake ba ai. Wasu suna ganin kaman addu'ar, a'a, mu mun san addu'o'in da muke yi, wallahi suna yin amfani. Wallahi da ba a addu'a a ƙasan nan, da yanzu zancen ba haka yake ba. Saboda haka ku ci gaba da addu'o'i, kada mu manta da cewa wannan Ramadana ne, da haka za mu yi addu'a a kowane lokaci. Kuma idan mun zo a ƙarshe za mu yi alƙunutu, mu roƙi Allah, mu gaya wa Allah damuwowinmu. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Amin ɗin nan taku kun yi ƙoƙari, amma ku tuna fa abin da muke roƙo a wajen Allah babba ne. Me muke roƙo a wajen Allah? Zaman lafiya a ƙasanmu. Wanda yake roƙon zaman lafiya a ƙasa, to ya kamata ya zama da gaske zai yi. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da Najeriya lafiya.
Ya Allah, duk wanda yake ƙaunar Najeriya ta zauna lafiya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka 'yan majalisu masu kishi, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka sanatoci masu kishi, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka ma'aikatun gwamnati masu kishi, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci malaman ƙasar nan su faɗi gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci sarakunan ƙasa su zama iyaye na gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci masu kuɗin ƙasa su zama mutanen ƙwarai. Ya Allah, ka taimaki matasan Najeriya su zama masu kawo wa ƙasa ɗauki. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryi 'yan ta'addan da suka hana ƙasar mu zama lafiya. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da yake bakinmu, muna roƙonka ka tausaya mana. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya wa matan da ake mai da su. Allah, muna roƙonka ka tausaya wa dattawan da ake kashe 'ya'yansu. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya wa yara ƙanana da ake mayar da su marayu. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya wa talakawan Najeriya da ake kwasan kuɗin ƙasarsu da sunan tsaro. Ya Allah, ka ba mu tsaro. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, ka mana maganin miyagun ƙasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
نتوكل عليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، ذه هي الخطبة الثالثة في رمضان، الأمر الذي يدل على أننا على وشك انتهاء من رمضان، مع أن هذه السنة قد واجهنا المشاكل في نفس رمضان. فهناك ما جرى في البرلمان في مجلس النواب، حيث أقروا بأن هناك مشكلة الأمن في البلاد، الأمر الذي كنا قديما نتحدث عنه. قد تكلمنا عن مشكلة الأمن، مع أننا قد رضينا بأنه من الله، كما قال الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. فنسأل الله أن يجعلنا من الصابرين. ثم إننا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحم موتى المسلمين، وبخاصة الذين قتلوا في نيجيريا، في بورنو، في يوبي، في زمفرا، في كاتسينا، في كل الأماكن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم الأمن في بلادنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا.
All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, this is the third Jumu'ah in the month of Ramadan. It has come in at a time when there are series of problems in our country. You are all aware what happened in the chambers of the National Assembly, both the Senate and the House of Representatives. In summary, what transpired there is affirmation that Nigeria is at war, even if we don't want to declare that formally. Series of killings, attacks, organized attacks have happened in the month of Ramadan. We are not supposed to add more fuel to the blazing fire. But what we are obliged to do is to first of all pray for the nation. And that is why today we are offering a special prayer for our nation. We want to pray for the victims of these circumstances, those who died, those who lost their loved ones. We want to pray for the mothers who lost their children, for the wives who lost their husbands and become widows, for the children who lost their parents and become orphans, for every person, for every Nigerian who is concerned with this problem. We want to invite spiritual intervention from Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, we are calling the citizens of Nigeria to accept this as a trial from Allah subhanahu wa ta'ala. As He said in the Quran, that we shall try you with something of fear and hunger. But at the end, Allah subhanahu wa ta'ala said, give glad tidings to those who persevere. We want you to be patient, to persevere, and leave things to Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, we must appeal to those in public offices to understand that the big challenge and to know that it is a trust, it is a public trust. And whoever in this country is given a duty and he knows that he cannot discharge that duty, he should honorably resign and leave that office so that Nigeria will be at peace. Let some people try their own best. You have done your own, but no result. And whenever you are doing something without result, you are not supposed to hold Nigerians at ransom for your inability. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to help those who are sincerely working for Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to help those who are sincerely working tireless for the security of this nation. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless Nigeria and Nigerians. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to send interventions.